Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan bidiyo muna tafe da takaitattun updates game da wasu daga cikin mining da muke magana a kansu a wannan channel Bin Usman TV. Na farko, CoinSavi. Minings na CoinSavi, abin da ya fi muhimmanci da mu lura da shi yanzu kuma mu sani game da shi, wanda kusan abin da bai bayani a kansa ba, shine hanyar da za ku tara Savi da yawa. Na farko, ku yi ƙoƙarin unlocking na sessions na mining ɗinku. Duk session ɗaya awa 4 ne a ƙunshi a cikinsa. Sannan za ku iya buɗe session har ƙwara uku, amma kuma kowanne sai kun kammala wani task sannan za su buɗe muku shi. Na farko, sai kun yi KYC. Kammala KYC ɗinku ne zai baku damar buɗe section na farko. Na biyu kuma, trading na CoinSavi da ƙimar trading ɗin ya kai na $10. Ma'ana, idan kuka yi wani trading, kuka sayar da wani abu ko kuka saya wanda ƙimar abin ta kai na $10, to za ku ga an buɗe muku section na biyu. Session na uku kuma dole sai ya zama na kun yi trading na alal aƙalla da ya kai $1,000 zuwa sama, sannan za a buɗe muku session na uku. Da haka idan mutum yana da session uku, haka yana nufin cewa zai iya zuwa ya yi mining na CoinSavi sau uku ne a kowace rana. Idan biyu ne kuma, yana da damar mining sau biyu, in ɗaya ne kuma sau ɗaya. Bayan session kuma, sai ɓangaren task da suke bayarwa akai-akai. Na shaida muna a baya cewa gaskiya wannan ita ce hanya mafi girma da za ku iya bi don tara Savi da yawa. Task ne da za su bayar su ce task zai fara daga rana kaza kuma ya ƙare a rana kaza. Wani ana so a cikin task ɗin za su faɗa muku abin da za ku cimma. Wanda kuka aiwatar da task ɗin kuka kammala, za su ƙara muku gudun damar mining na Savi naku zuwa wannan lokaci da suka alƙawaranta. Misali, ga wani task sun ce ku je ku yi trading na BTC har na kimar abin da ya kai na $20,000. Har kuka yi trading ɗin da aka yi accumulating ɗinsa ya zama $20,000, to za su ƙara muku rate ɗinku 1.5 ƙari akan mining rate naku har na tsawon sections ƙwara 100. Kenan za a iya cewa ira wannan task ɗin sun yi alƙawarin za a ba wa mutum Savi ƙwara 150. Ina tsammanin akwai Savi waɗannan su ne abubuwa masu muhimmanci da za ku sani. Pi Network. ‘Yan uwa suna tambaya akan shiru-shiru, an yi update da yawa a baya amma ba mu zo da bayaninsu ba ko sharhi. Me ke faruwa? A bisa tsari, a karan farko a wannan channel Bin Usman TV, akan yi ƙoƙarin zuwa da sharhin kowane update idan ya fita na Pi. Sadara-sadara ake bin su ake sharhi da kuma fassara. Daga baya kuma sai aka dawo ana yin sa a dunkule a taƙaice, duba da sauyi na faraga ta lokaci da ake samu. Idan kun ga mun zo da bayanin sharhi na update na Pi Network, sai idan update ɗin ya zama ta kai tsaye ya shafi 'yan uwa pioneers ne. Da haka ire-iren waɗannan updates ɗin ba ma yin sanya na rashin zuwa da su, ko ba a Pi bane, a dukkan sauran minings da muka saba zuwa da update a kansu. Duk update ɗin da muka san zai haifar da 'yan uwa su samu matsala a mining ɗinsu ko kuma su rasa wani abu nasu, ba ma yin sanya, duk yadda za a yi sai an zo da shi. A halin yanzu pioneers a tafiyar Pi sun rabu zuwa sashi kamar: na ɗaya, akwai pioneers ɗin da sun yi komi successfully har an tura musu Pi ɗinsu zuwa wallet. To don haka waɗannan sashin na farkon za a iya cewa Pi ta fashe musu. Abin da ya rage musu ƙwara ɗaya ne zuwa biyu. Na farko, ci gaba da mining da za su ci gaba da yi, sannan na biyu, kiyaye passphrase nasu na wallet nasu. Sashen pioneers na biyu a tafiyar Pi su ne waɗannan da kwata-kwata ba a tura masa da KYC ba, balle har su samu damar yin migration. To ire-iren waɗannan pioneers babu wani abu da za mu iya yi akan lamarin, domin al'amarin ya gagari kundila, la'akari da irin yawan tambayoyin da muke samu akan wannan. Kaɗai dai abin da za mu shaida musu shi ne su yi haƙuri, su daure, su ci gaba da mining na Pi ɗin, a zuba wa Pi team ido don ganin shin me za su yi akan abin a nan gaba. Sashen pioneers na uku, an tura musu da KYC amma har yau yana pending, ko kuma sun kammala KYC ɗin amma a ɓangaren migration ɗin ne yake pending. Su ma waɗannan babu wani abu da za mu iya yi akan lamarin. Sai dai gwara-gwara waɗannan da KYC ɗinsu ya makale ko kuma migration ɗinsu yake pending. Alhamdulillah, ana samu akai-akai wasu ana dawo musu da damar yin KYC ɗin nasu, ana sake yi domin su sake yin KYC ɗin a karo na biyu, ko kuma a wucar da su migration ɗinsu da ya daɗe bai je ba. A ƙarshe, jawabi da zan yi mai matuƙar muhimmanci game da 'yan uwa pioneers shine Akwai pioneers ɗin da waɗanda suke da tsantsan ra'ayi na jin cewa su matuƙar idan ba mining Pi ba, to ba za su jibinci sauran project na mining ba. Ya kamata ku sukar kan wannan ra'ayi naku, ku samu ku shiga sauran mining domin a dama da ku. Duba da mining da yawa sun wanzu bayan wanzuwar Pi ɗin, kuma sun zo sun ci nasara. Ba Pi ne kaɗai sahihin mining cikakke ba a halin yanzu, akwai su nan bircik, wasu ma sai dai mutum ya haƙura da yin mining ɗin. Sidra mining. Biyo bayan bidiyon da muka yi a ƙarshe akan P2P verification na Sidra, ba a samu wani takamaiman update da za a yi magana akan shi kaɗai ba, sai dai abubuwan da suka faru kamar haka. Na ɗaya, a halin yanzu za ku iya zuwa ku sauke application na Sidra daga Play Store domin ci gaba da mining a cikinsa, a maimakon a baya da kuke yi a APK file. Na biyu, Sidra sun zo da update game da P2P verification, a inda suke bayyana cewa duk wani account a halin yanzu wanda kima transaction da ke cikinsa, ko na ce balance nashi, bai haura $1,000 ba, to account ɗin ba sai an yi masa P2P verification ba. Amma idan ya zamana account ɗin Sidra ɗin wanda ya haura $1,000, wannan P2P verification dole ne a yi masa. Sai dai abin tambaya, ta yaya za a gane cewa kima transaction na account ɗin mutum ko balance nashi ya haura $1,000 ko bai haura ba? Allahu a'alam. Gaskiya ba mu da sani akan wannan. Amma idan akwai wanda suka fahimci zahirin abin da suke nufi ɗin, to ku sanar da mu a comment section na wannan bidiyo. Yanzu dai abin da yake mai muhimmanci a gare mu game da Sidra wanda ya kamata mu tabbatar mun kiyaye shi ne, kowa ya tabbatar cewa matakan KYC ɗin da kuka yi a baya komai ya zama kun yi shi daidai wa daida. Sannan ku tabbatar wajen ɗaukar hoton ID card ɗin naku, ID card ɗin da kuka ɗauka da kuma face tracking, komai ya fita tartar. Idan kuma ba haka ba, to yana da kyau a koma a gyara. Ina tsammanin wanda ya samu tabbas akan wannan, babu abin da ya rage masa illa ya jira account nashi a yi masa verify automatically. Waɗanda kuma account nasu ya verify, zan iya cewa Sidra ta fashe musu, domin suna da ikon cin gajiyar abin da suka tara ta hanyar sai da shi a black market. Dukkanin wani bidiyo da ya kamata ku bibiya akan KYC na Sidra da sauran bayanai akan na Sidra, akwai kyakkyawan fatan cewa mun yi riga da mun yi bayanin su, mun zo da bidiyon a wannan channel ɗin Bin Usman TV, da haka za ku iya dubawa. Hot mining. Za mu yi magana akan abu ɗaya ne kacal game da HOT mai muhimmanci. Abin shine ku tabbatar kun adana passphrase naku da aka baku na hot wallet. Duba da cewa da su ne kaɗai za ku iya dawo da ainihin mining naku na HOT a Telegram. Sannan ku rinka dubawa akai-akai. Akwai sabbin task da HOT ɗin suke wanzarwa a ciki wanda za ku iya bi domin ku samu ƙarin HOT da kuma sauran tagomashi. Wani abun dole 'yan uwa ne su za su rinka na engaging, suna bibiya da jibinta na abubuwan da kansu. Arvive. A gurguje a dunkule, update da suka fitar na Arvive yana magana akan cewa kowa ya tabbatar ya je ya sabunta address nashi. Wanda suka sanya na OKX, to su je su mai gurbinsa da na custodial wallet kamar su MetaMask ko Trust Wallet. Kenan wannan yana nuni akan cewa duk waɗanda suka yi amfani da UID na OKX, to su je su canza su sanya na decentralized wallet irin su MetaMask ko Trust Wallet. Sannan an ba da damar canzawar ne kafin nan da ranar Talata mai zuwa, kwana 5 kenan daga lokacin da update ɗin ya fita. Idan lokaci ya wuce ba ku yi updating ba, damar sauyawar ta saraya a nan gaba. Wannan sam abin da Arvive suka yi ba su kyauta ba, na zuwa da wannan guzur-guzur tsomar. Ne da cewa sun ce za su yi covering na gas fee ga kowa ga kowa, to gas fee ɗin hofi? Domin abin da za mu yi la'akari shine babu tabbas kafin nan da kwana 5 ɗin kowa ya samu ya je ya yi updating na address ɗin nashi, wani ba zai sani ba. Sannan abu na biyu, Arvive sun ce dole kowa ya rinka zuwa yana checking lokaci bayan lokaci kamar haka. Idan kuma mutum ya wuce kwanaki 3 cir bai yi checking ba, to za su ladabtar da mutum ta hanyar ɗebe na adadi na Arvive ɗin shi. Wai dole ne kowa ya wanzu connected and engaged. Na san wani zai tambaya, shin ina labarin waɗannan da aka ce su jirayi nan da kwanaki 60 tun a watan Disamba?
Za a wayoyo kansu domin a tura masu da Arvive ɗinsu? A sakamakon a wancan lokacin, a watan Disamba ɗin na shekarar 2023, sun yi latti ba su kammala KYC nasu a wannan lokaci ba? Amsa. 'Yan uwa sun tambaye mu a wancan watan na February, sakamakon shi ne lokacin cikar kwanaki 60 ɗin cif, amma ba mu iya ba su gamsasshiyar amsa ba. Sabili da su kansu Arvive ɗin sun yi shiru game da lamarin. Har yanzu ba su ce ga matsayin ire-iren waɗannan mutane ba. Abu biyu nake tsammanin zai iya kasancewa game da waɗannan mutane. Na ɗaya, ko dai Arvive suna sane ne, watakila suna so ne su kammala da dukkan waɗannan zagayen phase ɗin da suka faro da su na farko tun a watan Disamba. Wanda daga baya in sun kammala za su waiwayo kan waɗanda kwata-kwata su kuma ba a yi musu ma distribution ɗin ba ko so ɗaya. Sai a zo musu da tsarin da kuma su za su ɗori a kai. Idan kuma ba haka ba, zan iya cewa Arvive sun shirya hana waɗanda aka ce su jira har zuwa kwanaki 60 Arvive tokens ɗinsu da suka yi mining. Idan kuwa hakan ya tabbata, a ce Arvive sun cika maƙaryata kuma azzalumai. Idan hakan ya tabbata, muna neman afuwar 'yan uwa, musamman waɗanda suka fara mining ɗin tasilar mu, da su yi haƙurin rungumar ƙaddara. Allah musanya abin da na mafi alkhairi. Ba ma fatan hakan ya kasance insha Allah. Yanzu dai abin da za a yi shine kawai dai a jira, a yi haƙuri a ga abin da zai faru zuwa nan da wani lokaci. Kar mutum ya ce zai goge app ɗin shi na Arvive. Ku ci gaba da shiga kuna checking ɗin akai-akai. CoinLeap. Ina tsammani babu wani abu sabo wanda za mu magana a kansa a game da CoinLeap. Dole ne mu jira zuwa ranar 1 ga watan April don ganin yadda tsarin distribution da kuma tsare-tsaren airdrop ɗin zai kasance na SR. Kar ku manta, kamar yadda muka ce, yawan Genesis points ɗin da mutum ya tara shine ke nuni da yawan allocation na SR tokens ɗin da zai samu. Yanzu awanni ne kaɗai ya rage da muke da damar ci gaba da tara Genesis points ɗin. Abu ɗaya zan shaida mana zuwa biyu game da CoinLeap. Waɗannan CLS ɗin da ake tarawa, wani ya yi tambaya, shin amfaninsu kawai domin a yi converting nasu ne zuwa Genesis point? Ko kuma akwai wani alfanu da suke da shi daban? Amsa, gaskiya ba mu da tsayayyen zahirin masaniya akan wannan. Sai dai ina ganin kar ya zama nan kun karar da CLS tokens ɗinku kaɗai wajen converting ɗinsu zuwa Genesis point ɗin. Gwara ku bi sauran hanyoyin na tara point ɗin maimakon ƙone CLS ɗin a baku Genesis point ɗin. Duba da cewa za ku ga kun ƙone CLS da yawa amma an baku GP ɗin kaɗan. Abu na biyu, ana buƙatar a halin yanzu kowa ya mallaki gas fee na BNB a cikin CoinLeap ɗinsa domin samun damar ci gaba da claiming daily da kuma amfanin da gas fee ɗin zai yi na participate na airdrop ɗin da sauransu. Domin sanin address ɗin da za ku ɗauko domin sanya gas fee ɗin a ciki na BNB shine za ku bi wannan matakin kamar haka. Wannan shine address ɗin da za ku ɗauka domin tura BNB gas fee a ciki. A ƙarshe, idan akwai wani sabon al'amari game da CoinLeap, insha Allah za mu yi a Telegram channel na Crypto at Hausa, sai mu gabatar da shi a can. Bondex. Mining na Bondex kusan dole sai dai a ce a zo da bidiyo daban a kansa, bisa ga alkawarin da muka yi wa 'yan uwa na abubuwan da za mu yi nunin yadda za ku yi su a Bondex ɗin na cike-cike. Za mu ga yiwuwar zuwa da shi a Telegram channel namu, sai a yi bayaninsa ko a rubuce ko kuma a bidiyo. Sauran mining da bai magana a kansu ba, sai dai mu ɗauki tambayoyi a kansu. Abinda kuke da issue a kansu sai ku rubuta a comment section na wannan bidiyo. Duba da cewa wasunsu babu buƙatar wani bayani a kansu, ko kuma babu sabon abu da za a yi bayani a kai, ko kuma bayanin da za a kai bai kai ga muhimmancin da za a yi magana a kansa ba. A taƙaice dai, wannan bidiyo na yau an ba ku damar yin tambaya kan kowane mining cikin waɗannan mining da muka lissafo a yau. Imma Hot, Finetwork, CoinSavi, Sidra, Athene, OTC, Bondex, CoinLeap, G-Network, Uprock, AZ Coiner, Marina Protocol, S Plus, OEX, Over Wallet, Wow, Arvive. Sai dai kuma banda tambaya akan mining ɗin da bamu zo da shi ba, ko kuma wanda bamu saba magana da shi a wannan channel ɗin ba. Kenan kowa a yanzu mai tambaya zai iya yi akan waɗannan minings ɗin. Amma tambaya mai ma'ana, mai muhimmanci, domin Ku ba mu damar sauƙaƙe mana wajen amsa tambayoyin. Wanda ko ba yau ba, insha Allah mun yi alƙawari idan kuna da tambaya kai tsaye a kansu, to ku dawo kai tsaye wannan bidiyo a YouTube. In kuka nemi bidiyon, ku isar da tambayar a cikin comment section na bidiyon. Insha Allah za a amsa tambayar iya gwargwadon abin da za mu iya. Duba da wataƙila ya ɗauke mu lokaci mai tsawo ba mu sake yin bidiyo akan minings ɗin ba. Sannan 'yan uwa za su iya taimaka mana da amsa wasu tambayoyin da suke da tabbaci akan amsoshinsu. Ƙofa a buɗe take, kamar yadda damar yin haka yake a koda yaushe. Amma kuma akwai sharaɗin gabatar da tambaya. Sharaɗin shine duk wanda ya yi tambaya bisa abin da muka riga da muka yi bayaninsa a wannan bidiyo, riga da ta gabata a wannan bidiyo ko kuma a wani bidiyo na baya, gaskiya ba za mu iya maimaici akan bayanin ba. Wannan shine a taƙaice. Mana kowa fatan alkhairi da fatan nasara. Fatanmu dai a kullum shine mu gudu tare mu tsira tare.